Ina da saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Wato akwai abin da ke faruwa, masu ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama. Da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci. Shiga wannan abin ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Ya saba ma tsarin constitution ɗin Najeriya.
Biyu.
Sannan kuma ya buɗe ƙofar fitina. Idan kuka je kuka fassara yadda kuka ga dama, Kiristocin su dage su ce ba haka fassara take ba, ku kuma ku kafe ku ce wallahi haka take. To yanzu nan gaba su kuma in aka samu wasu daga cikin su suka riƙa ɗauko Ƙur'anin mu suna zuwa masallaci, su zo su yi mai fassarar da suka ga dama, su ce wallahi haka Ƙur'anin ke nufi. Shin waye fara? Muna da ikon hana su? Muna da ikon hana su? To yanzu ku gaya mani, me zai faru idan Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya shigo masallaci, ya yi mai fassarar da ya ga dama, kuma ya ce wallahi haka ake nufi? Wani irin yaƙi kuke tsammanin zai faru?
Wallahi ba ɗan ƙarami ba ne.
Ya kamata wannan abun ku taka mashi burki. Farko, inda abun ya saba ma Musulunci, idan zaka tattauna da wanda ba musulmi ba, Allah ca ya hujjar shi, shi zai karanta abin shi, ba kai zaka karanta mashi ba. Zamanin Annabi Muhammad da aka tattauna da Yahudu, sai aka ce qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurai mana.
Ƙwarai kuwa.
In kun zo da ita, Fatluha, ku karanta ta, ba wai mu mu karanta ba.
Fatluha.
Akwai wani mai karatu da ya isa ya kai manzo Allah iya karatu? To amma ba shi ya ce zai karanta ba. Ce aka yi qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurar. In kuka zo da attaura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Shine hujjar da kuka ce akwai attaura, ku ɗauko attaurai ku karanta mu gani. Me ya hana ya ce atluha, in karanta ta ni?
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce fatluha, ku karanta. Amma zancen shi kuma Qur'ani sai ce qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum.
Ƙwarai kuwa.
Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Dan haka shiga cikin coci ka je ka ɗauko masu Bible gaban matansu da 'ya'yansu kana cin mutunci, wannan abin kwata-kwata ba tsarin Qur'ani ba ne. Kuma saurara ka ji. Ko mu da kaga suna kira mu suna cewa wai dole sai mun zo mun zanna mun yi muƙabala da su, sannan ko da za mu ci gaba da yin addinin mu. Baka taba ganin fare ni irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Ni ban ga amfanin muƙabala ba, ba mun yi ta a baya ba?
An yi ta.
Shi wa muƙabala wai zannawa za a yi. Kai ka yadda iyayen Annabi na wuta, ni kuma ban yadda ba. Kuma ba radda zan yadda, kai ma ba radda zaka yadda.
Ƙwarai ku.
Sannan dole kai nufin ka sai na yadda manzo Allah na fitsari tsaye. Sai na yadda manzo Allah na da kwarkwata, shine fa muƙabala. Sai na yadda da duk wata kazanta, manzo Allah yana shiga gidan wata mata, duk sai na yadda fa da wannan abun.
Ƙwarai ku.
To ga mana yadda za a yi muƙabala fahimci juna. Yanzu ba ku ga mun zanna da wani wanda ya ce iyayen manzo Allah na wata ba, muka yi juyin duniya bai yadda ba. To me amfani wannan muƙabalar?
Babu.
To ku yanzu tambayar da zan muku, da kuka shiga coci kuka ce su kawo Bible ɗinsu, ko mu da kaka suna mana wannan muna ƙyale su, muna masu uzuri ne na jahilcin su. Amma a ka'idar dokar ƙasa, wai ka ce sai ka zannar da ni, na gamsar da kai, ka yadda, sannan in je in yi wannan, ya nuna kai baka san ma constitution ba kwata-kwata. A tsarin doka, a dokar Najeriya, dukkan addinai ba wanda ya yi wani a constitution. Da addinin Musulunci da Kiristanci da bautar dodo da wanda zai ɗauko kankana ma ya ce ita zai bautata mawa, a dokan Najeriya ba su da bambanci kwata-kwata, balle wani ya ce zai hidda ka daga wani ya saka wani.
Ƙwarai ku.
In dai a constitution ne, da Musulunci da bori da Kiristanci, a constitution duk ɗaya ne, ba a taɓa cewa wani ya yi wani ba.
Ƙwarai ku.
To me dalilin kada zaka ce kana son sai ka sa na bannawa na yi naka, kuma muna rayuwa ƙarƙashin constitution? Saboda haka idan za ku yi ma Kirista wa'azi, ba sai ka je muhallinsu, ka je cikin matansu da 'ya'yansu kana tozalta musu littafi ba. Zanna ka bi yadda Allah ya ce Annabi ya wa'azi, udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ka ji Allah ya kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, amma bil hikimati, da hikima, shine da mutuntawa da karramawa, ku mutunta juna. Ko mu me yasa kaga muna mangara masu ƙarya sunna da suke mana sharri, suke zuwa suna mana ƙazafi, su yi mana sunan banza? Shi yasa mu jawo ayoyi kuma mu hada da mangara saboda abin da suke mana.
Ƙwarai ku.
Ko baka gane ba? Sun ma iyayenmu sun ce duk mushrikai ne, duk yan wuta ne, sun ware masallaci, shi yasa muke mangara su.
Gaskiya ne.
Saboda haka Kirista, zaman lafiya tsakanin kai da su da mutuntawa. Idan za ka yi masu wa'azi, ba magana ka ɗauki littafin su ka je cikin cocin su kuma ka fassara fassarar ka kuma ka ce dole wai haka ne. Wannan ka saba ma ayar da ta ce qul fa'atu bit tawrati.